A darasin da ya gabata mun ji lokacin da Umar ya zo garin Gaya ya buƙaci su ƙera masa takobi, suka nuna cewa su a ire-iren abubuwan da suke ƙerawa babu takobi a ciki, sai dai wuƙaƙe da su tukwane da sauran abubuwan da mata ke amfani da su a cikin gida, saboda su maƙeran fari ne. Su kuma maƙeran fari suna sarrafa farin ƙarfe ne domin gudanar da sana'o'insu na ƙira. Sai suka kwatanta mai inda zai je ya sami ire-iren maƙeran da za su iya ƙera mishi takobi. To haka ko ya rabu da su ya kama hanya, tafiya yake tafiya yake har Allah ya kai shi nan inda maƙeran baƙi suke, waɗanda su ke iya sarrafa baƙin ƙarfe domin su ƙera irin abubuwan da ake iya sarrafawa wajen yaƙi ko farauta da sauransu. To su waɗannan al'umma ɗin suna zaune ne ƙarƙashin shugabancin wani da ake kiransa Barbushe. Shi Barbushe an nuna cewa baƙi jibgegen mutum ne ƙaƙƙarfar gaske, kuma ya kasance shugabansu ne kasancewar ya fi su fice ko ƙwarewa fagen wasu abubuwa guda uku. Na farko farauta, duk inda ya tasa abu a gaba to musamman a fannin farauta yakan zarce kowa cikin waɗannan al'ummar tasa, domin an nuna cewa yakan yi tafiya mai nisan gaske cikin daji ya je ya farauto giwa, ya ɗauko giwan ya saɓa a kafaɗarsa kamar yadda mahauta kan iya saɓa akuya ko tinkiya ko wani abu haka a kafaɗarsu su kawo cikin gari ko su kai wani wuri daga wani wurin. Haka a fagen noma ya zarce kowa a fagen noma a wannan yanki nasu. Haka ɓangaren ƙira shahararren maƙeri ne. Kenan waɗannan sana'o'i guda uku su ne fitattun sana'o'in da waɗannan al'ummar da ke zaune a Dutsen Dala suka yi fice a kai, wato ƙira da noma da kuma farauta. Su Barbushe suna da addinin da suke yi, wannan addinin kuwa shi ne bautan gumaka. Suna da ƙananan gumaka da suke bauta musu na yau da kullum a ƙasa, sannan a saman dutsen suna da babba guda ɗaya da suke kiransa Tsumburbura, wanda shi ne suke ɗauka a matsayin babban abin bautansu. Sannan shekara bayan shekara ake kai mai ziyara, ake tattaunawa da shi domin roƙo da kuma neman tabarraki ko kuma albarka ko kuma domin mafita ko neman wani taimako da sauransu. Don haka idan za su haura sama mutum ɗaya ke haura, shi ne Barbushe, yakan haura da karnuka guda biyar da akan yanka su sai a tare jininsu, sai ya haura sama da wannan jini ɗin da kuma karnukan da aka yanka domin zuwa ya zamanto cewa hadaya ko kuma wani abu makamancin haka ga gunkin. Zai kwana tare da wannan gunki wato Tsumburbura su tattauna, sannan Tsumburburan zai ba shi bayanin dukkan abubuwan da zai faru tun daga farkon shekara har zuwa ƙarshen shekarar da za a shiga. Kenan misali idan ya je a rana ta ƙarshen wata na wannan shekarar ne, to washegari zai kasance 1 ga watan sabuwar shekara. Idan ya sauko zai tara dukkan al'ummar yankinsa sai ya musu bayanin sakamakon tattaunawan da suka yi da Tsumburbura. Ta nan ne za su ji irin abubuwan da za a samu cikin wannan shekarar, shin fari ne za a yi ko za a samu wadataccen ruwa, za a samu yalwatar amfanin gona ne ko za a samu ƙarancin amfanin gona. To a cikin irin wannan tattaunawa ne ma aka yi bayanin cewa ya ba su bayanin cewa za su yi baƙo da ake kira Umar daga wata ƙasa mai nisa, wanda kuma zai zo musu da wani addini mai suna Musulunci. Kuma hakan aka yi, ya zo musu da wannan suna ko kuma wannan addini na Musulunci. Da ya zo sai ya gabatar musu da buƙatarsa na su ƙera masa takobi. A darasi na gaba za mu gabatar muku da gundumomi guda biyar waɗanda ke ƙarƙashin mulkin Barbushe da suke zaune a nan gindin Dutsen Dala. Sannan kuma mu ɗora Daga nan bayan da ya karɓi takobinsa ina ya zarce? A nan zan dakata, mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun.